Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro, Allah dukkan wani mai laifi ko kuskure kafin ya mutu, Ubangiji ka bashi ikon tuba. To, yau mun dawo dangane da abubuwan da suka shafi al'amarin asali. Saboda dama mun gaya muku za ku yi mamaki, komai za mu iya zuwa da shi akan ɗabi'arsa. Saboda ba wai mu malaman karatun ba ne, muna gaya muku almajiransa ne. Almajiran karatun ne. Amma bakin gwargwado mukan ɗan kamanta abin da muka sani, saboda shi sani ilimi ne. To, abin da zai zo ya baka mamaki, akwai wani abu ɗaya yau na ce bari mu fito mu topic guda a kansa, amma za mu ci gaba da bibiyan topic ɗin, muna ƙara ci gaba da karatun akan hurufiya. Wato akwai wasu al'adu da muka samu kanmu a cikinsu tin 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 kafin zuwan Turawa. To yanzu Allah ya kawo mu zamani, mun dawo mun samu wani zamani, mun samu kanmu a wani zamani waɗanda malam ni na yi bincike iya bincike na tsakani da Allah, boko ba ta da illa dangane da mutumin da ba ya ɗauki al'adanta ne ya sa ta zamo mai wani abu ba. Haka 'yan bokon nan majority su mutanen kirki ne, kuma suna da gaskiya, kuma mutane ne masu amana. To amma akwai waɗansu mutane, ka san duk tafiya kamar yadda Allah ya ce yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. To haka ma kowace hanya in aka ce maka yau jahilin abun shine malamin abun, to kowace hanya fa an shiga matsala a rayuwa. Haka yanzu jahilan malamai su suke popular, su suke popular a kowanne guri, a kowace duniya. Su ko masu ilimin illa qalilan minhum sun koma gefe sun zauna sun yi tawaru'u. To bayan Allah dole ku taso. Ita wannan duniya ta tashi tsaye, ba ta tausayin mai tausayinta, sai da haka yanda zamani ya to dole a tafi da shi a haka. ‘Yan bokon nan suna da son gaskiya kuma sukan son a gaya musu gaskiya, amma ‘yan uba sai suka zo suka manne da su, suke ganin ai kamar ma su ne ma bokon. Sai ya zama duk abin da za a faɗa na ɓatanci ko na aibanci sai a bar shi akan 'yan boko, a ce 'yan boko kaza. Kuma wallahi malam, 'yan boko mutanen kirki ne majoratin su. Ban ce maka babu fitinannu a ciki ko masu santa da husuma ko wasu abu, amma mutanen alkhairi masu kirki sun fi yawa a cikinta. To 'yan uba da suka zo suka shiga, wai wannan hanya ta ma mai tattare muku ne tukuna tun farko. Wai yau za ka ga duk duniyar musulunci duk malamin da ya rasu a gidan shi ba a ƙara mai da kamar shi, maimakon a ce an ninninka irin malaman da. To yanzu mun zo zamani harkar nan tamu da duk inda kake, ai almuhajirunan da ake cewa masu hijira ake nufi, wanda suka yi hijira daga gidansu don bauta Allah, wani guri kuma don su kare addinin Allah. Ai su ne da yanzu ake ta cewa almajirai. To wannan kalmar he ta munana, ‘yan uba he suka koma jikin ‘yan boko he suka illata ta. Mutuncin da suka ga suna mutunta malamanmu na da, a zo kaya, abinci, ruwa, komai baka san shi ba, kana zaune za a kawo ma kai abin da ake so ka zauna ka bauta wa Allah, kai alƙur'ani, in ilimin mukan ka sani can ka je kai. Amma mutane suna ganin ka da kima, waɗannan mutane suka shiga jikinsu suka je suka yi ta faman ɓata mana suna. Da farko farko sai ka ji ana cewa ai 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 bokaye ne, kaga an fara ma abin illa. Da suka ga duk wannan bate ba, sai suka sa mana malaman tsubbu. Da duk wannan bate ba, yanzu sai aka dawo ana ganin ma abin ma gabaki ɗaya baƙo ne. To ai dama addini baƙo ne lokacin da Sayyidina Rasulullahi ya zo, to dama baƙo ne, yanzu ma kuma da duniya ta zo ƙarshe ya dawo baƙo. Sai da haka duk duniya ni fa a gani na, ban ce a ganin kowa ba, babu wata kalma wacce take da girma kuma ta ɗauki kowanne abu irin wannan harka ta Alƙur'ani. Hasadi saboda Allah ne da kanshi ya buga mata sitam sai ta inna nahana nazzalna zikr wa inna lahu lahafizuna. Kai kuma dan Allah duk duniya Alƙur'ani Allah ya ce zai kare shi da wanda suke bin shi. Malam, sharri nawa ake kullawa harkar nan? Wai yau ta kai wai ka ji wai wayayyen mutum an zo da shi ana mai tambaya, ai da mun ji an ce kai almajiri ne. Wai ka ji mutum yana ta kama kame, aikin banza. Ka je mu almajirai ne, a karewa gindin alƙalami ne mu, kuma mu gardawa ne. Me kake da shi da za ka yi mana? Allah da yake ba mu ta hanyar da yake ba mu kun rufe duk inda muka bi kura mutane, kun hana mu mu'amala da su.
Ba wai nan ma wani mara kunya na ji ya je wurin wayancan masu fantamawan yana musu tambaya wai a iya zuwa wurin malamin dubbu in ya rasu a yi mishi. Mun ce ka zo, ka bar mu da iya mutanen da suka san mutuncin mu su je su kai. In kuma aljanna ta ce in ka ba mu Allah ya tsine maka. Ba mu buƙatar aljanna ka, ka bar mu mu je mu nemi ta Allah. Dama tashi muke nema. Kai har kana da wata fatawa da zaka zo wai ka ce wai a'a, wai karanta Alƙur'ani laifi ne? Koyi da Alƙur'ani laifi ne? Faɗin Allah ta'ala maɗaukakin sarki da duk ya girmama hanya ita ce ba kwa so? To da kuka hana mu albashi, kuka hana mu shiga jama'a, kuka hana duk wata harka da za a ga malami na allo da daraja, sai sun je sun ɓata abin. Saboda damuwarsu, baƙin cikinsu kan Alƙur'anin ne, tunda karnuka ne na Yahudawa su. To wallahi ba za mu ba Alƙur'ani ba, da mu da familin mu a nan Allah ya ijiye mu. Muna nan da soyayyar Muhammadu Rasulullahi, muna nan da soyayya ta Alƙur'ani. Ai mu in kaga muna jin tsoro wai mu je guri a ce mu almajirai ne, to ba mu taka gun ba ne. Mu ka kira mu da almajirai, ni duk inda ka gani baka kira ma da almajiri ba, ni ban yafe maka ba. Wallahi malam, ka kira ni da almajiri. Wai ana wa mutum tambaya, wai dan jarida, wai an zo daidai inda aka ce wai ai ya taɓa makaranta allo, wai yana kwana kwana kwana. To dan uwana ɗan sanda kuma wannan alfahari yake da kakinsa. Ma kai da kake bin hanyar Allah ta'ala maɗaukakin sarki, hanyar da manzon Allah ya bari, wai kai yau kake jin tsoro a kira ka almajiri, banda lalacewar duniya. Malam, mu almajirai ne, duk matakin da za a ɗauka a kanmu akan hanyar Allah mun yarda da shi. Allah ne ya ce inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizuna. Kai kuma zo ka kare mana abubuwan da kake aibanta mu da su. Almuhajiruna nan duk ta inda ka bi wallahi ta fi ka asali, ta riga ka zuwa duniya. Kuma Allah ya yi alkawari wa ya ballahu illa an yatumma nurahu walau karihal kafiruna au walau karihal mushrikuna. Don asalin mushrikan ku ne waɗanda kuke hana hanyar Allah ta kasance daidai. Su kuma haƙuri irin na malamanmu da tawaru'u duk sun koma gefe sun zuba muku ido. To ga yau sun ɓata hanyar da 'ya'yanku za su bi da jikokinku nan gaba. Wallahi mai karanta Alƙur'ani a siga irin wannan wacce za ka karanta ka mai hadda ta gaske, wallahi sai an nema an rasa. Duk an zuba mu abin kishiya. Kai da kake ba hanyar ta gari, malaman tsubbu ne, wai dubbin mata gagara a ce malaman an ce sallar ka ta kwana 40 babu, in ji uban ka je duk inda za ka je a duniya ka canza mana suna. Ga topic guda mun ɗauka kan almajirai ko almuhajiruna, ga kuma mun ɗauka kan 'yan boko. To ka buge kalmar ka gani, ko a nan za ka ga almuhajiruna ta baka me, ta baka ma'i, kalma wacce har ƙarshen duniya. Dan Allah, ruwa ai kowa ya san gidansu, wanda yake ƙasa mun san ƙasa yake bulbulowa, wanda kuma yake saman duniya ga gidansu can teku ne. Duk wani ruwa an kaga ya taru ya fara gudu, dan uwan shi yake nema ya je ya tafi gidan shi inda zai samu mazauni. Amma iska fa, ka gaya mun ina ne gidan sai iska, mu je mu ƙaro ilimi, sai dai ka ce shedan ko aljani. To saboda haka iska ba ta da garanti, kuma dole sai an yi rayuwa da ita. Ita dama ita ce maha'inciya. To shine kalma ta in kana buge wannan Yahudanci abin da zai baka kenan, adadin da ya baka, adadin abin da iska za ta baka a hurufiya. To mu muna nan akan wannan hanya ta ma'i ta ruwa, hanya ce ta Alƙur'ani, wanda mu mun yadda Allah ya tashe mu da Alƙur'ani da makaranta Alƙur'ani. Kai kuma ka je Allah ya tashe ka a cikin tuta waɗanda suke ƙin Alƙur'ani da kuma waɗanda suke ƙin ahalin gidan da Alƙur'anin ya zo. Munafukan banza, munafukan wofi. To za ku ji mu ɗauke da wannan shiri insha Allahu zuwa karatunmu na gaba. Mun ɗan yi fashin baƙi, za mu ci gaba da karatu insha Allahu.